Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon littafin mu mai suna Nasma Asel.
Kai Nasma ta kaɗa cike da gamsuwa tare da yin fakin. Kiran lambar Kamalu sai da ainihin lambar ta, sai kuwa gashi ya ɗauka. Nan fa suka shiga auna masa zagi da baƙaƙen maganganu ita da Dijati. Bai ce da su ƙala, bai kuma kashe ba wayar ba har sai da suka gaji dan kansu suka shiru, sannan ya yanke kiran. Dan wuya tsoro ya ji wallahi, shi yasa ya shiru, in ji Dijati tana kyalkyala dariya. Ita ma Nasma dariyar ta ce ba dole ba, ya ga abin da ya fi zare abin da ya fi ƙarfinsa. Tana gama faɗin haka ta tada motar ta suka bar wurin suna ci gaba da dariya. Da daddare Nasma na zaune a wayar ta ta hau ruri, tana dubawa ta ga Kamalin ne ke kiranta. Aikam da sauri ta ɗaga, sai dai bata ce komai ba. Nasma, na ji zagin da kika min da ke da ƙawarki, saboda haka zan turo miki kuɗinki, amma ina mai tabbatar miki da sai na kai ki wurin hukuma ko an yi shari'a da ke. Dole ne a kwatar min yanci na na kira na ɗan damfara da kuma zagin da kuka yi min ke da ƙawarki. Nasma na jin haka cikin ta yi wani irin ƙugi, hankalin ta ya dugunzuma ainun, amma hakan ta mazai ta ce, iye, lallai samun wuri tusar asuba, wato tsabar daɗi ya tura maka asiri. Kai ne ma zaka kai ni ƙara ko ba ni ba? To in ka fasa kai ni wurin hukuma ko shari'a da ni, baka amsa sunanka Kamalu ba. Tana gama faɗin haka ta yanke kiran. Nan take sake kiranta, sai da ta kusan tsinkewa ta ɗaga tare da faɗin, malam, ka daina kira na, ba shari'a kace za a yi da ni ba? To so nake kai shari'ar da ni ina in gani. Ni fa tsaya in gaya maka, neman ma abin da hukuma za ta shigo tsakaninmu nake yi. Don girman Allah ina jiran sammaci mu je mu shari'ar ni da kai. To shikenan, ki turo min account number ki, zan maido miki kuɗin ki. Zaki ji kira na gobe insha Allahu. Bai jira cewar ta bai katsa kiransa. Hankali tashi Nasma ta danna wa DJ kira, tana jin ta daga ta ce, na shiga uku DJ T, yanzu nan Kamalu ya kira ni wai zai turo min kuɗi na, amma sai yayi shari'a da ni saboda zagin da muka masa. DJ ta ce, wallahi hankali na a mugun tashe yake, meye mafita? Kashewa kwashewa da dariya DJ ta ce, kash, amma da ke an yi doluwa wallahi. Yanzu shikenan dan ya ce miki haka sai kawai ki tsorata ki wani bi duk ki da hankalinki. Barazana ce fa yake miki. In dai wannan ne ai ba sabon abu ba ne ba, sau nawa ina yin irin wannan kes din. Dan Allah ki daina bani kunya. Ajiyar zuciya Nasma ta sauke ta ce, amma fa kamar da gaske yake yi wallahi. Wani dogon tsaki DJ ta ja tare da faɗin, kin ga Nasma, ni fa kin fara bani haushi wallahi. Wai idan ma da gaske ne sai meye a ciki? Da zaki ba zaki wani biki daga hankalinki a banza a wofi. Cikin sanyin murya Nasma ta ce, ba za ki gane ba ne wallahi, ina jin tsoron a ji maganar nan a gida, shi yasa kika ga hankalina a tashe. Ta ya ma za a sani a gida in ba ke kika faɗa ba? Yanzu ni dai duk yanda ake ciki ki sake kira na, a shirye nake da goya miki baya. To shikenan, nagode, sai kin ji ni. Daga haka suka yi sallama tare da yanke kiran. A daidai lokacin kuma kiran Anuf ya shigo wayar Nasma, da hanzari ta ɗaga tare da faɗin, Anuf mai katon kai, ya ake ciki ne? Ke ni ba ni da lokacin haukarki, magana na kira ki mi, in ji Anuf din muryar ta ba alamar wasa. Gyara zama Nasma ta ce, maganar me fa? Ta shirman da kuka aikata yanzu, fi sabilillahi abin da kuka ke da Dija kun kyauta kenan? Akan me za ku farma bawan Allah da zagi saboda kawai ya cinye miki kuɗi? A mugun fusace Nasma ta katse ta hanyar faɗin, dakata Anuf, tudu tukun, da fari ina son in san shi Kamalin ne ya kira ki ya sanar da ke mun zage sa, ko ke ce kika kira sa kika tambaye sa? Eh, ni na kira sa domin mu yi magana ta fahimta da shi, mu samu ya dawo da kuɗin cikin sauƙi, dan ke ban ga alamar zaki nutsi ku fahimci juna ba. Shine ya faɗa min kun zazzage sa ke da ƙawarki tare da faɗa masa baƙaƙen maganganu. Na san dai duk cikin ƙawayen mu ba mai iya zuge ki tare da haɗa wannan gurmin sai DJ T. Abinda Nasma da ranta ya kai kololuwar ɓaci ta faɗa kenan. Hakan yasa Anuf dan ci gaba da faɗin, wallahi samsam ba ku kyauta ba, a yanda ma ya ce min kotu zai maka ki a yi muku shari'a don a kwatar masa yancinsa. Jin hakan yasa na yi ta ba su haƙuri har na shawo kansa, da ƙyar ya ce ya fasa kai ki kotu amma zai kai ki station a yi muku iyaka a tsakaninku. Cikin ɓacin rai Nasma ta sake katse ta ce, da a ce ban san ki ba ban kuma san halin ki ba, billahi azum tsabzance da sa hannun ki ya cinye min kuɗi, wato don tsabar rainin hankali irin naki ni ma ce da laifi ko shi ke da gaskiya da har ya cancanci ban haƙuri daga gare ki. Ni fa tsaya ki ji Anu, ba na son shishigi a lamarina. Ke kin sani in ba son jin gulma ba me za ki wani kira sa ki tambaye sa? Da mugun mamakin ta Anuf ta ce, au haka ma za ki ce? Kwarai da gaske, don haka ki yi abin da ke gaban ki, ni ma ki bar ni in ji da nawa. Kin fi kowa sanin ban tsoron ta kife balle ta wargaje, kuma kuɗi ne sai ya dawo da su don kuɗin ba na babarsa ba ne ba. Tun kafin ma ta ƙara maganar Anuf ta yanke kiranta, yayin da ta ja tsaki cike da jin takaicin abin da Anuf ɗin ta yi mata.
A daren ranar dai bacci kauracewa idanuwan ta yi, sai tunanin zuwa station take, ga kuma tsoron da take ci gaba da shigarta. Bata rintsa ba har sai wuraren ƙarfe 3 na dare. Ko da ta tashi da safe da faduwar gaba ta tashi, duk ta yi wani irin hiri-hiri da ita. Kasancewar yau ba ta da lectures shi yasa bata je school ba. Ba har ƙarfe 9 ta tana tsammanin kiran Kamalu, amma shiru. Hakan yasa hankalinta ya dan kwanta, ta fara tunanin ko ya fasa kai ta ne. Ƙarfe 12 daidai kiran Kamalu ya shigo wayarta, wanda ya matsakar tayar mata da hankali. Sai da kiran yana gab da tsinkewa kana ta daga tana rarraba idanuwanta masu cike da tashin hankali da tsoro. Sai dai sakamakon ta ji muryar Kamalu kamar yadda ta yi tsammani, sai ta ji muryar wani mutum na faɗin, "Da fatan ina magana da Malama Nasma?" Sai da ta yi kiciniyar daidaita nutsuwar ta, kana cikin dakewa ta ce, "Eh, ni ce." "Yau wato Malama Nasma, muna son ganin ki yanzu nan a Central Police da ke Albarka Road, saboda haka mun baki nan da minti 40 ki iso." Ho ho ho, tashin hankali ba a sa masa rana, don kuwa rudewa da tashin hankalin da Nasma ta shiga a cikin lokacin baya misaltuwa. Ji ta yi shiru bata ce komai ba, jin ta yi shiru bata ce komai ba ya sanya mutumin sake faɗin, "Malama Nasma, kin ji ni da kyau kuwa?" Da sauri ta kada kai alamar kamar yana ganta, ta ce, "Eh, na ji." "To ki hanzarto, kar ki bari mu sake neman ki." Yana gama faɗin haka bai jira cewar ta ba ya yanke kiran, inda Nasma ta sharce wani uban gumi da ya keto mata a goshi. Nan take jikinta na rawa ta nemo nan kawar da Dija ta kira tare da zayyana mata komai. Ta ɓangaren Dija ita ma ta tsorata sosai, musamman da ta ji Nasma ta ci gaba da faɗin, "Dija, ki shirya mu je tare please, gani nan tafe gidanku yanzu, dan wallahi ban iya zuwa ni kaɗai." "Mu je ina wai?" Dija ta tambaye ta da sauri. Hakan yasa Nasma faɗin, "Station ɗin mana." "Cap jam Dija ci, ban gane ba, me abin cap jam a nan?" "Eh, wai ina nufin tafiyar tamu tare ba abu ba ne mai yiwuwa. Kin san halin mama, in dai tana ganin wulgi na ba ta bari in sarara. Wallahi tun safe nake aiki, duk bayana ya riƙe. Yanzu ma haka girki nake, da na kammala zan wanke mata vest ɗinta. Wannan ba matsala ba ne Dija T, kina iya mata ƙarya ki ce ana neman mu a makaranta, ko kuma ni in kira ta in faɗa mata, na san za ta yarda." Da sauri Dija ta kashe ta katse ta ce, "Dan Allah ki rufa min asiri Nasma, mamar ce zan yi wa ƙarya? Cap so kike ta kakkarya ni a gidan nan yau kenan." Cikin damuwa sosai Nasma ta ce, "Amma ta ya mama za ta gano ƙarya kika mata? Wai ko dai baki son raka ni ne?" "Lallai Nasma, haka ma zaki ce? Ai wallahi ke ma kin san in banda aiki mama babu abin da zai hana ni raka ki mu tafi station ɗin. Yo har mu za a raina wa wayo, amma kar ki damu, idan na kammala da wuri in har lokacin kina can zan isko ki." "To ni yanzu ya zan yi? Ban ma san ta yadda zan bar gidan nan ba fa." "Kai dilla, ki sulale kawai ki samu Napep ta kai ki. Dariya 500 ta raba ki da mai gadin ku." Cike da gamsuwa da shawarar da Dija Nasma ta ce, "Haka za a yi, amma wallahi tsoron zuwa nake. Anub ta raka ki mana." Wallahi ba za ta je ba, ai ke ta ke faɗa muka fa." Daga haka ta kwashe yadda suka yi da Anub ta faɗa mata. Tsaki Dija ta ce, "Share banza, yanzu dai bari ki ji duk yadda za a ki yi a station ɗin idan kin ji, dan wallahi kika nuna musu tsoro kin kaɗe sai sun wana ki son ransu." Nan ta ci gaba da kitsa mata abubuwan da za ta yi don su ji shakkunta. Godiya Nasma ta yi mata, kana suka yi sallama. Cike da ƙwarin gwiwa da jarumta ta yi wanka ta shirya, sannan ta fice daga ɗakin ta tare da murzaki don yadda za a yi zaton tana ciki. Sai da ta kare ma falon su kallo tsaf ta tabbatar babu motsin kowa, sannan ta nufi ƙofa ta buɗe ta fice da sauri, gaban tana faɗuwa. Tana tafa tana waige-waige har ta iso gate. Mai gadi na shirin magana ta yi masa alamar ya shiru, tare da buɗe handbag ɗinta ta ciro 'yan 500 guda biyu uku, 'yan 500 biyar guda biyu sababbi ful ta miƙa masa, kana ta ɗora da faɗin, "Dan Allah baba, kar a san na fita daga gidan nan, kaji ko? Sako kawai zan je in karɓo." "To shikenan, amma ke ma dan Allah kar ki daɗe, kin ga lokacin dawowar mai gida ya karato." Kai kawai ta kaɗa masa tare da wucewa ta buɗe ƙaramar ƙofa gate ɗin ta fice daga gidan. Tafiya mai ɗan tsayi ta iso bakin titi. Cikin sa'a ta samu Napep, sai da ta shiga kana ta sanar da mai Napep ɗin inda zan kai ta. Kana ya ja suka bar wurin. Tana ganin sun kusa isowa station ɗin faɗuwar gaban ta ya tsananta, tsoro ya sake mamaye ta. Sai dai tana juyowa tana tuno maganganun Dija shi ta yi wata jarumta ta bijiro, ta ji wata jarumta ta bijiro mata. "Yau wata nagode, nawa ne kuɗinka?"